أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya taimake mu wajen aikata daidai ɗin. Muna roƙon Allah ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. A rayuwa da ake ciki na kunci a Najeriya da hali na talauci da yunwa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya magance mana. Waɗanda alhakin ke hannunsu, Allah ya ba su ikon ƙara ƙoƙari wajen taimakawa talakawa. Muna ƙara addu'a, challenges da muke fama da su na rashin tsaro a wasu ɓangarori na wannan ƙasa, Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke tada fitintinu, idan masu shiryuwa ne, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya sa dukkan bala'i da suka ɗauko ya ƙare a kansu, ya kuma kare sauran salihan bayi daga sharrinsu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 39 ne ko? Yau za mu tashi a darasi na 39 a Hisnul Muslim insha Allah. Kuma yau muna kusan 13 ga watan Jumada Athaniya, daren 14, hijira shekara ta 1446. Muna kusa da Ramadan, don daga wannan wata ɗin sai Rajab, sai Sha'aban, sai Ramadan. So kaga tsakaninmu da Ramadan ya zama kaman kwana 70 da kaɗan. Zai zama kaman kwana 70 da kaɗan, maybe ya kai 77 ko da takwas ko abin da ya kama da haka. Allah shi ya san daidai, tunda su hijiriya ba irin Gregorian date ba ne da kowaɗanne kwanaki mafiya yawa fixed kwanaki ne. Waɗanda suke ɗan canjawa irin February daga lokaci zuwa lokaci ba su da yawa. Amma mu a ƙa'ida na hijiriya, mafi ƙanƙantan kwanaki kwana 29, mafiya yawan kwanakin kwana 30.
Amma baka da yaƙinin wanne ne za ta yi 29, wanne ne mai 30 days. Shi yasa ya zama kullum ake damuwa da ganin wata. Allah ya taimake mu. Muna roƙon Allah ya kai mu watan Ramadana cikin alheri. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Muna roƙon Allah ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ma ‘ya'ya. Ya sa mu shaida watan Ramadan a cikin halin lafiya da imani, kuma Allah ya ba mu ikon azumtan wannan wata. Ayyuka da za mu samu ikon yi a ciki, muna roƙon Allah Ta'ala daidai ɗinmu Allah ya karɓa, wurin da muka kasa kuma Allah Ta'ala ya yafe mana, ya mana afuwa. Tun da ka ce darasin 39, a wani babi? Babi na 123. To idan ustaz ya gane kawai sai ya karanta mana insha Allah.
ما يفعل من أتاه أمر يسره. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتاه أمر يسره أو يسر به خر ساجدا شكرا لله تبارك وتعالى. ما يفعل من أتاه أمر يسره.
Sai an sake.
ما يفعل من أتاه
يفعل من أتاه
أمر يسره.
أمر يسره.
كان النبي صلى الله عليه وسلم
كان النبي صلى الله عليه وسلم
إذا أتاه أمر
إذا أتاه أمر يسره أو يسر به
يسره أو يسر به خر ساجدا شكرا لله تبارك وتعالى.
خر ساجدا شكرا لله تبارك وتعالى. Babi na 123 a littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna insha Allah. Ma yaf'alu man atahu amrun yasurruhu. Abun da zai aikata dukkan mutumin da wani labari ya zo masa mai faranta masa rai. Mu addini na Musulunci akwai tsari. Abin da za ka yi in za ka shiga banɗaki an koya maka, in za ka fita an koya maka, in za ka kwanta an koya maka, in za ka ci abinci an koya maka, in za ka shiga kasuwa an koya maka, shiga masallaci an koya maka, abin hawa mota ko keke ko mashin ko jaki ko raƙumi ko doki duka an koya maka. Hatta abin da za ka faɗa lokacin kunci an koya maka, lokacin dariya an koya maka, lokacin jin daɗi an koya maka, saboda shi addini ne mai tsari. Ba a bar rayuwar mu kara zube ba, sai aka koya mana kowace gaba wace irin ibada ya dace mu aikata. Ma yaf'alu man atahu amrun yasurruhu. Me zai aikata mutumin da al'amari ya zo masa wanda yake faranta masa rai? Idan wani al'amari na faranta rai ya zo, me mutum zai aikata? Kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi ya kasance, idza atahu amrun, idan al'amari ya zo masa, yasurruhu, wanda yake faranta masa rai, yake sa ya ji daɗi. Ana gane alaman faranta rai da murmushi da dariya da makamantansu. Awu yusarru bihi, ko abin da ake farin ciki da shi. Mafhum? Tayyib. Kharra sajidan, sai kawai ya faɗi ƙasa yana mai sujada, sai ya tafi ƙasa yana mai sujada, shukuran lillah, yana mai gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ta'ala da yake maɗaukaki. Babban darasi da muke koya a wannan wuri shine cewa dukkan labari da ya zo mana mai daɗi, to ana so mutum ya yi sujudu shukur. Na farko, wannan hadisi riwaya ne na sahabi mai suna Abubakar radiyallahu an, ba Abubakar ba, Abubakara. Hadithin iya cikin Irwa'ul Ghalil fi takharij ahadith Manar Sabil a volume na 2, namba na 226. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai ya tabbatar da cewa hadisi ne mai inganci. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, abin da sunna take karantar da mu, shari'a ke koya mana, shine dukkan lokacin da wani labari mai daɗi ya zo maka, to sai ka faɗi ƙasa ka yi wa Allah godiya.
Wannan sujada ƙwaya ɗaya ake yi, ana ce mata sujudu shukur, wato sujadan godiya, gode wa Allah. Akwai bambanci tsakanin ashukur da alhamd. In an ce alhamdu, kaman alhamdulillahi rabbil alamin. To in an ce alhamdu a Larabci, mafiya yawa godiya ne wanda ake yi da baki, yabo da godiya na baki. Amma aka ce ashukur, yana nufin godiya ta ɓangaren aiki, shine ka yi wani aikin da zai nuna ka gode wa Allah. Shi yasa a ka'ida akwai bambanci tsakanin alhamdu da ashukur. Shi ashukur iya da alaka da aiki, kaman i'malu ala Dawuda shukura. Wani sura kenan? Na'am, Suratu Saba, aya ta nawa? Aya ta 13. Allah ya maka albarka. So i'malu ala Dawuda shukura, haka sai aka ce i'malu, ba a ce qulu ba. Wannan ke bayyana ashukur na da alaka da aiki na gabbai. Amma shi Bahaushe in ya zo tafsiri, alhamdu sai ya ce godiya ga Allah, ashukur godiya ga Allah. Mu riƙa ƙara bayani cewa alhamdu yabo da godiya a mafiya yawan lokaci da baki, ashukur kuma godiya ga Allah da gabbai ta ɓangaren yin aiki mai kyau. So da haka anan ana maganan shukuran lillah, ba a ce hamdan lillah ba. Don me? Don ya faɗi ya yi sujada, kuma sujada aiki ne, ba magana ba ne. Shi sa aka ce shukuran lillah. Kuma idan muka duba kalmar ashukur a Ƙur'ani, ta maimaitu kamar sau nawa, da kuma kalimat mushtaqqa minha. Aƙalla kalmar godiya na ashukur banda alhamd ta zo ita da kanta da abin da aka ciro daga gare ta, wanda ita ce tushen kalman, wurare 75 a ƙur'ani. Kuma dukkaninsu na da alaƙa da gode wa Allah ne akan ni'imomin da ya mana da ɓangaren ƙara ƙoƙari ta ɓangaren aiki na ƙwarai. Kuma hikimar sujudu shukur, sunna ce ta Allah, idan ya maka ni'ima sai ka gode masa, to yana ƙara maka. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Matukar Allah zai mana ni'ima mu gode, to alkawarin Allah ne zai mana ƙarin ni'imomi ninkin ba ninki. Amma idan yayi ni'ima sai muka kafurcewa ni'imar, aka yi abin da ake cewa kunnan uwar ku ka faɗa, ban ƙarasa ba ne, ku kiyaye. To a wannan hali ni'imar da ke hannun mutane sai Allah ya ƙwace ta. Idan ya ƙwace ta, a mafiya yawan lokaci kuma sai canja musu da ni'ima, wato azaba. Allah bai ƙwace ni'ima a hannun mutane da suke ciki sai an samu wani ɓangaren kafurcewa Allah din. Ba kuma iya nufin dukkan jama'a ne suka kafurce ba. Wani lokaci kafurcewar mutum ɗaya, Allah yana iya jarraban dukkan al'umma dalilin laifin mutum ƙwaya ɗaya. Shi yasa Ƙur'ani ya ja hankalinmu mu riƙa jin tsoron fitinar da in ta zo ba ta takaituwa akan mai laifi, wanda ma bai yi laifin ba sai an shafe shi. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Sai ce me? Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Wani sura kenan? Na'am, ban ji ba. Suratul Anfal, aya ta nawa? Aya ta 24 ita ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu wattaqu fitnatan, muhallu shahid aya ta 25. Kaga Qur'ani ya bayyana mana cewa mu ji tsoro, mu yi taka tsantsan da fitinar da in ta zo ba ta takaituwa kan mai laifi, wanda ma bai yi laifin ba za a taba shi. Allah ta'ala ya kare mu daga irin wannan jarrabawa din. Don haka ka'ida ne sujudu shukur. Ƙarin magana akan sujudu shukur, mun saba kawai da cewa in abu na ni'ima ya zo ko na farin ciki a yi, amma malamai suka ce a cikin sujudu shukur ana iya yi idan Allah ya tunkuɗe maka kuma wata fitina. So ashe abu biyu ake yi. Na farko, ko samun abin da zai faranta maka rai, ko kaman a ce an haihu lafiya a gidanka, ko Allah maka baiwa da hada haddan Ƙur'ani, Ko kana neman aiki, Allah ya baka aiki, duk ana sujudu shukur. Ko kana neman jari, Allah ya baka, duk ana sujudu shukur. Kana ƙoƙarin zuwa aikin haji, Allah ya sa aka, Allah ya kira ka, zaka je ka, zaka yi sujudu shukur. Kana fatan zuwa umra, Allah ta'ala ya kira ka, duka waɗannan ayyuka na alheri ana sujudu shukur a cikin su. Dukkan wani abu mai daɗi. Amma na biyu da yawanci ake manta shine lokacin da Allah ya tunkuɗe maka wata fitina ko bala'i ko sharri, a nan ma ana sujudu shukur. In muka duba Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a mujalladi na 4, namba na 105, yana cewa idan Allah ya tunkuɗe wa mutum fitina ko sharri ko musifa ko bala'i, a nan ma ya tabbata a sunna ana sujudu shukur. Wataƙila sharri aka maka, sai aka kai ka kotu, da ka je kotu sai Allah ya wanke ka, judgment ya fito cewa baka da laifi, kana iya yin sujudu shukur saboda wata fitina Allah ya kare maka. Mai yiwuwa da bai kare maka ba, da ka samu kanka a gidan yari na shekara 1 ko 5 ko abin da ya kama da haka. Ana sujudu shukur. Hatsari aka yi mai muni, sai Allah ya fitar da kai baka ko kwarza ne ba, ko kuma ka ji ciwo da zama bai zama sanadin rasuwarka ba, ya zama in aka duba girman hatsarin sannan aka duba yadda ka ji ciwon, za a ce ka auna arziki. To a nan ma za ka iya yin sujudu shukur. Wani wuri ka shiga Allah ya cire ka, wanda ba a ganin ɗan adam zai shiga ya fita a wurin, ka fita, za ka iya sujudu shukur. Zaki ya kama ka, ya shashafa maka yawu, sai sake ka, ya ce je ka, har ga Allah za ka yi sujudu shukur, don kai ka san dai ka ci karo da zaki kuma ku rabu lafiya kalau. Ai ka san akwai babbar magana ko? Ana sujudu shukur. Wato fitina idan Allah ya kare ka, to a nan ma ana me? Ana sujudu shukur. Iya da matuƙar muhimmanci. A baya ga haka, sujudu shukur yana da muhimmanci mu kiyaye. Shin ana yin ta da alwala ne ko sai babu alwala? Da alwala ake yin ta ko babu alwala? Ikhtilafukum ikhtilafu man qablakum. Saɓaninku ko ƙara wa juna iliminku shine ƙara wa junan magabatanku, haka suka ƙara wa juna ilimi. In muka duba cikin Salatul Mu'min, mujalladi na farko, shafi na 389, ya ce wasu malamai sun ce ba a sujudu shukur sai an yi alwala, wasu sun ce a'a, ko babu alwala ana sujudu shukur. Jumhur na malamai sun fi yawa akan cewa ba sai da alwala ba, don hadithin nan sun kafa hujja da shi cewa kana nabi idza atahu amrun yasurruhu aw yusarru bihi kawai kharra sajidan, ba a sanya wani sharadi ba. Sai suka ce yi da alwala, in kana cikin alwala kai sujudu shukur yayi kyau, amma in babu alwala bai hana idan labari mai daɗi ya zo maka kai sujudu shukur. Daga cikin malaman da suke ga ko babu alwala, ko kuma ma in ce ba a sanya sharaɗi wa sujudu shukur sharaɗin da aka sa wa sallah ba, shine kana iya yi ko babu alwala, kana iya yi ko da baka kalli alƙibla ba, amma in ka samu ikon kallon alƙibla ya fi dacewa. Sannan kana iya yi ko da kayan da ke jikinka bai cika kayan kamala na sallan farilla ba. So sharaɗi suka ce ba a sanya sharuɗin sujudu shukur sharaɗin cewa sai sharaɗin da ake sallah da shi ba, ko da bai cika sharaɗin sallah ba ana iya yi. Ana iya yi ko babu alwala, ana iya yi ko ba a kalli alƙibla ba, ana iya yi ko da kaya ba su zama su ne kayan da aka shar'anta sallah da su ba. Mafhum? Tayyib. Daga cikin malaman da ke da wannan fahimta akwai mafiya yawan malamai na Malikiya, sai 'yan kaɗan da suka saba musu. Na biyu akan wannan fahimta Ibnu Hazmin al-Andalus ya tafi akai, Allah ya masa rahama. Haka babban malamin tafsiri Ibnu Jarir Tabari rahmatullahi alai, Abu Ja'far, shi ma akan wannan fahimta ya tafi cewa ko babu alwala ko ba a kalli alƙibla ba ana iya yin sujudu shukur. Imamu San'ani rahmatullahi alai akan haka ya tafi. Imamu Shaukani rahmatullahi alai akan haka ya tafi. Shaikul Islam rahimahullah akan haka ya tafi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai akan haka ya tafi. Daga cikin yan baya, Sheikh bin Baz rahimahullah fahimtarsa kenan. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai fahimtarsa kenan. Haka Sheikh Abdullah bin Abdurrahman bin Jibrin alaihi rahmatullah, dukkanin sun tafi akan ba a shar'anta wasu jadan godiya sharaɗin yin sallah ba.
So da haka ko ba alwala ana iya yi, in an dace ana da alwala yayi kyau. Ko ba a kalli alƙibla ba ana iya yi, in an samu kallon alƙibla yayi kyau. Ko da kaya ba su cika kamala na shari'a ba ana iya yi, in an samu kayan kamala kuma yayi kyau. Ala ayi halin, ita sujadar ba so ake a jinkirta ta ba. Daga labarin ya zo maka ko ka gani take sai kai, ba za ka ce labarin farin ciki fa ya zo, iyali ta sauka lafiya, bari in bari na koma gida bayan na ci abincin dare sai na yi. A'a, ita tana zuwa za ka buɗe motarka ko za ka yi kiɗin mashin ɗinka ko za ka ɗauki kekenka ko za ka kama jakinka ko raƙumi ka hau, daga labarin ya zo sai ka ɗan matsa gefe sai ka yi sujadan kawai sai ka miƙe abinka. Kuma na daga cikin muhimmancinta shine idan muka dage muna yawaita yinta, za mu zama masu godiya ga Allah ba masu kafurcewa ni'imominsa ba. Saboda rashin yin aiki akan ni'ima yana sa mu manta ni'imomi da dama. Ni'imomin da za ka dage duk wani abu da ya zo maka na farin ciki mai muhimmanci, ko Allah ya tunkuɗe maka wata fitina ko sharri ka yi, za ka gane ashe fa ni'imomin Allah suna da yawa a kanka. Amma wani lokaci ni'imar ma ba ka sanin ni'ima ce sai ran da ka rasa ta, sai gane ashe fa kaza ma ni'ima ne, amma baka gane ba sai ran da babu ita. Mafhum? Tayyib. So da haka yin yana taimaka mana mutuna ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya mana wanda suke da yawa matuƙa da gaske. Gaba na gaba da kuma ke da muhimmanci akan sujudu shukur shine, shin idan za a yi sujudu shukur wace addu'a ake a cikin halin sujada din? Ana sa goshi ne a dago ko ana karanta wata addu'a? A magana mafi inganci shine ba a samu wani nassi da ya kawo wata keɓantacciyar addu'a da ake a cikin sujadan godiya ga Allah ba. In muka duba littafi na Almughni na Ibnu Qudama rahmatullahi alai, a mujalladi na 2 namba na 392 yana cewa ba a samu wani zikiri da ya gangaro ingantacce akan cewa in kai sujudu shukur ga abin da zaka faɗa ba. Sai dai kawai malamai sun yi kiyasi wanda babu laifi a cikinsa cewa dukkan zikiri da ake karantawa a cikin sujada idan ka yi shi a sujudu shukur yayi, ko na sallan farilla ne ko sallan nafila, kamar subhana rabbiyal a'la ko kuma subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, in kai wannan yayi. Suka ce in ma ka karanta wanda ake karantawa a sujada na tilawan Qur'ani, ka karanta a sujadan godiya shi ma yayi, kaman sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqahu alladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sab'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. In ka karanta wannan duk yayi. In ma baka haddace wata addu'a da ta zo maka ba, sanya goshin naka a ƙasa kai sujada ya isa a matsayin sujudu shukr. Kawai ka faɗi ƙasa ka gode wa Allah, ka miƙe kana murmushi. Mafhum? Tayyib. Da haka in za mu ƙirga ni'imomin Allah da yake kuɓutar da mu, mu ƙara akan ni'imomin abin da ke faranta rai, za mu ga adadin abin da muke sujudu shukur iya da yawa. Ko fa 'yan fashi ka gamu da su, Allah ya kuɓutar da kai ka tsira lafiya, ana fa sujudu shukur. Mutum makiyinka ne ka haɗu da shi kuma Allah ya keɓantar da kai, ai ka san ba mai maka sai Allah. Ai Allah Allah ne, in ka riƙe shi to baka jin kunya. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Babi na 124. Bismillah ustaz, ikra.
ما يفعل ويقول من أحس وجعا في جسده. ضع يدك على الذي تألم من جسدك وقل بسم الله ثلاثا وقل سبع مرات: أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. ما يقول، ما يفعل ويقول من أحس وجعا في جسده. ضع يدك على الذي تألم من جسدك وقل بسم الله ثلاثا وقل سبع مرات: أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر.
من شر ما أجد وأحاذر. ما يفعل ويقول من أحس وجعا في جسده. Babi na 124 a Hisnul Muslim. Abun da zai faɗa ko abun da zai aikata kuma ya faɗa. A wani bugu kawai ma ya ƙulu ne, a wani kuma ma ya fa'alu wa ya ƙulu, guda biyu. Mafhum? Tayyib. Abun da zai aikata ya faɗa wanda ya ji wani ciwo a jikinsa. Kawai sai ka ji wani ɓangaren jikinka yana ciwo, ko wani abu ya harbe ka a wurin na kunama. A nan wurin akwai wanda ya taɓa jin harbin kunama? Ga wani bawan Allah ya miƙe, ya fasa tafiya ma, ya ɗaga hannu ya ce ya ji. To bari in ce, akwai wanda kunama ba taɓa harbinsa ba a nan? Hada kai yaran ma isa? A'a. Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, suna da yawa fashe. A a a, amma kun mana wayo gaskiya. Ustaz, ta taɓa harbin ka? Sosai, ustaz zai ce sosai. Na ɗauka abin mutuwar kaka ne ko? Wai mutuwa a kasuwa ko? Ashe ba haka ba ne. Ba taɓa harbin ka ba tun da kake kai. Kuma baka, ina ji baka yi yawon girman ƙauye ba ko baka je gona ba. A san ku yanzu ustazan zamani irin matasan nan da yawa wani ma bai taba zuwa gona ba. Yanzu a nan za a samu wanda bai taba zuwa gona yi noma ba ko? Akwai? Ku nuna kanku na gani. Eh? Na ga mutum ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. A waɗannan ko elite ne, 'yan duniya ne, 'yan Abuja ne. Amma in dai haka ne, a rika kai ku gida hutu don ku rika zuwa gona. A yana da muhimmanci a ce mutum bai taba zuwa gona ya yi noma ko ya sanya taki ba. A'a. Wato baka taba zuwa gona ka haɗa ciyawa ka ɗaga ba sai ka ji maciji a ciki. Duk mai zuwa gona waɗannan abubuwan ba zai mamaki ban an faɗa. Kana ɗaga kirare kawai sai ka ga maciji ta ciki haka da kai, sai dai ka sake ka gudu. Allah ya ci gaba da kare mu duka. Abun da zai faɗa dukkan wani wanda ya ji wani raɗaɗi a jikinsa, raɗaɗi na ciwo ko wani infection ko wani mummunan bugewa ko kuma wani abu ya harbi mutum ko wani cinnaka ya cije shi. Cizon cinnaka kan na tabbas kowa ya ji wannan, kan gidan kowa akwai ko ciwon cinnaka. An san cizon cinnaka, an san cinnaka ko? To alhamdulillah, tunda nan ba a samu wanda bai taba ji ba. Eh, inda ba a samu wanda bai aka samu wanda bai taba ji ba nan ka in mun masa addu'a ya dan dana ba laifi ko? Ko kada a masa? To Allah ya kare shi ya kare mu gaba daya. Dukkan wani abu na raɗaɗi a jikinka, tun daga kanka har zuwa kafarka, ana so ka ɗora hannunka a wurin da yake ciwo ka aikata wannan in ka ji. Ba yadaka ala alladhi ta'allam min jasadik. Ɗora hannunka a daidai wurin da yake maka ciwo a jikinka. Waƙul, sai ka ce bismillah, da sunan Allah. San sau uku, bismillah, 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 sai ka maimaita sau uku. Waƙul, sai ka ce saba'a marar, kafa bakwai. A'udhu, ina neman tsari, billahi, ga Allah, wa qudratihi, da ikonsa, min sharri, daga sharrin, ma ajidu, abinda nake ji yanzu na raɗaɗi, wa uhadhir, da abinda nake neman alhazar, wato nake kaffa kaffa daga gare shi ko ba na son sa. Wannan addu'a tana da matukar muhimmanci mu iya ta, mu koya wa iyalanmu, hatta yara ƙanana. Yaronka ya zo ko ‘yarka ta zo shekara 3, kuka, abba nan na ciwo, daddy nan na ciwo, baba nan na ciwo, koya mata wannan addu'a. Ki ce kaza, kana faɗa hannunta na kai tana maimaitawa ko yana maimaitawa. Iya da matukar muhimmanci musabar wa yara ƙanana da aiki da addu'o'i na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda suka tabbata a sunna ko wanda suka zo a cikin Ƙur'ani. Yana da matukar muhimmanci. Rashin fa ba wa mutane waɗannan alternatives a baya shi ya ba su damar suka koyi zuwa wajen bokaye da matsafa da 'yan sihiri da 'yan duba, saboda ga ƙarancin imani, ga rashin ilimi. Shikenan sai mutum ya ɗauka wani ɗan adam zai iya masa abin da Allah bai masa ba.
Mafhum? Tayyib. Har fa da barazana sai a mutum a ce za a sa wane ya kashe ka. An manta da cewa fa Allah ke rayarwa kuma shi yake ɗaukar rai. Sai mutum ya zauna yana tsafi, a riƙa ce masa wai shi mai gaba dubu, wanda ya baki ya ba wa Allah, shi gaba dubu ne. Ko kuma a ce masa wane mai gobe da nisa. Akwai taken da ake mutane, sai a ce wai shi malam mai gobe da nisa, in ka ɓata masa rai gobe ta maka nisa, ba za ka kai gobe ba. Wannan ai siffa ce ta Allah Subhanahu wa ta'ala. Rayarwa na Allah ne, ɗaukar rayuwar mutum na wane ne? Na Allah ne. Don haka wannan addu'a tana da muhimmanci. Duk inda wani wuri yake raɗaɗi a jikinmu, ko yake ciwo a jikinmu, ko jikin iyalanmu, ko 'ya'yanmu, ko waɗanda suke ƙarƙashin kulawarmu, mu koya musu gaggawan komawa zuwa ga shari'a. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2206, hadisi na 2202, 2202, na'am. Riwaya ne na Uthman ibn Abil As. Uthman ibn Abil As radiyallahu anhu musulunta yayi. Da ya musulunta, sai Allah ya jarrabe shi bayan musulunta, saboda duk abu na alkhairi in ya faru, Allah yana iya jarraba ka bayan shi, ya ga imanin naka mai kyau ne ko na ciwa-ciwa ne. In ka ce kai kai ne, sai Allah ya jarraba ka don a gane in kai din kai ne, to kai din kai wane ne. To bayan ya musulunta, sai Allah ya jarrabe shi, jikinsa yana tsananin zafi, yana masa ciwo. Sai ya zo wajen fiyayyen halitta, ya gaya marfa ga abin da ya faru, jikina ciwo yake, yana mun raɗaɗi. Sai ce: "Ba ya daka, ka ɗora hannunka alal ladhi ta'allama min jasad, daga abin da ke raɗaɗi." Al'alam shine abin da ke maka ɗan raɗaɗi da zafi. Sai ka faɗi haka sau uku. Misali a ce hannuna nan ne yake ciwo, ko kuma wuyana, sai ka yi haka da hannun. Misali, duk inda ke ciwo a jikinka, ko jikin ɗanka, ko ‘yarka, ko iyalinka, sai a ce ɗauko hannunka, sa hannunka a wannan wuri, sai ya ɗora hannun. Hadithin iya cikin Sahihu Muslim na 2200 da nawa? Da biyu, 2202, hadithin Uthman ibn Abil As. Sai mutum ya ce: "Bismillah, bismillah, bismillah, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu bime? A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir." Insha Allah ta'ala, ko harbin kunama ne zai faɗi. Lokaci kaɗan za ka bayar, mintuna kaɗan za ka ji ka daina jinsa, insha Allah ta'ala. In za ka yi addu'a, ka riƙa yin ta da yaƙini. Kar ka riƙa yi kana kokonto, barin gani ko zai yi ko ba zai yi ba. A'a, ba a gwada Allah. Kai ɗan adam ne ake baka examination, amma Allah, mai imani baya jarraba Allah. Ba zai yi ka jarraba Allah ba. Duk abin da Allah ya faɗa, wallahi al'azim, gaskiya ne. Abin da ya tabbata ingantattun karantarwar fiyayyen halitta, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha, wallahi gaskiya ne. So da haka ba sai mun gwada Allah ba. Duk abin da aka faɗa kawai yaƙinan mu amince tabbas haka ne, kuma ka aikata, ga abin mamaki. Imanin ka iya da tasiri wajen dacewan addu'arka. Shi yasa ai daga cikin mutanen da ya tabbata Allah baya karɓan addu'arsu shine mutumin da ke addu'a yana kokwanto. Shi yasa in kana addu'a aka ce faqamna ay yustajaba lakum, ka sakankance akan Allah ya karɓa. Kar ka riƙa tunanin cewa maybe 99% za a karɓa, 1% a 100% Allah zai karɓa. Ka gamsar da kanka, ga abin mamaki. Ai ba mutum kake roƙo ba, gaban ɗan adam ne zaka je. In kai sa'a ya baka, in kai sa'a, in ba kai sa'a bai hana ka. In ma aka yi sa'an yana da shi. Don sai ka tunkari ɗan adam a cikin wankakkun kaya, sai ka samu damuwar da ke ciki ma ta fi takan. Ashe wani ma damuwa ka je da ita, amma sai ka ce yi haƙuri da Allah, yi haƙuri. Ya kai kake ba shi haƙuri. So amma shi Allah, taskar Allah ba ta ƙarewa. Ba inda taskar Allah aka ce yau ta ƙare.
Duk abin da muke nema a duniya Allah zai ba mu, kowa a amsa mar, amma bai wuce, bai kai ka sanya allura a cikin Atlantic Ocean ka fito da ita ba. Wannan allura, abin da ta rage a taskar shine a biya mana duk bukatunmu a duniya. Kwatankwaci ko ƙasa da haka muke ragewa a cikin taskar Allah. Dan ka tsoma allura a ruwa ka cire, mai ka rage a ruwa? Ba wani abu ba ne. So in muna addu'a, ko ta ciwo a jiki ko ta neman biyan buƙata, mu riƙa yi da yaƙini. In muka yi, insha Allahu ta'ala za mu dace. Mun kiyaye ko? Mu ce bismillahi sau uku, sai a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir sau bakwai. In ka hada ya zama guda 10. A yi a ga abin mamaki. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Mafhum? Tayyib, na'am. Babi na 125.
دعاء من خشي أن يصيب شيئا بعينه. إذا رأى أحدكم من أخيه أو من نفسه أو من ماله ما يعجبه فليدع له بالبركة، فإن العين حق. دعاء من خشي أن يصيب شيئا بعينه.
يصيب شيئا بأمره.
إذا رأى أحدكم
إذا رأى أحدكم
من أخيه أو من نفسه
من أخيه أو من نفسه
أو من ماله ما يعجبه فليدع له بالبركة، فإن العين حق.
Du'a'u man khashiya an yusiba shay'an bi ainihi. Addu'a ta wanda ya ji tsoron kada ya shafi wani abu da idonsa, shine ainul haq da hadithi ya ce al'ainu haqqun, ido gaskiya ne. Me sunan masu wannan ido da suke kallon mutum a Hausa? Idan suka kalla yana iya sa mutum ya faɗi ya suma ko ya samu wata jarrabawa. Na'am. Wato har ga Allah ana fassara shi da kambun baka, shi Bahaushe yake amsawa. Amma ina daɗe ina ta me yasa ba ce kambun ido ba? Shi yasa na tambaye ku, saboda duk karatun da muka yi tun a zaure an zo sai a ce mai kambun baka, kuma abun akan ido yake magana. Dole na san akwai hikimar da yasa ake fassara da haka, amma hakikatan ya dace ya zama an kira idon dan darasin za a fi fahimta in za a fassara shi. Manufar dai da nake gani shine abin da aka fi sani a wancan Kano shine kambun bakan. Dan yanzu in mutum ya ga da ido ko bai faɗa ba, ai abin yana iya tasiri, ba sai ya yi magana ba. So ina sha'awan fassarar da za a yi da zai fitar da haƙiƙanin ma'anarsa akan ido ya fito, shi zai fi taimakawa wajen yin fassara din. A iya cewa kamar mai dafin ido, mai dafin ido. Tura sukan ce evil eye, evil eye haka suke faɗa da Turanci, ba sa kiran baki, amma sai a ce evil eye. So ba ni son in kira kamar mai shaidanin ido, ya fi dacewa maybe a ce meme mai dafin ido, don daga ido abun yake faruwa. Mafiya yawa akwai jama'ar da idan suka ga mutum suka kalle shi kallo, ko kallon sha'awa ko kallon burgewa ko kuma kallon hassada. A mafiya yawa hassada na shiga ciki, ba kullum ba, a mafiya yawa. To dalilin wannan wanda suka kalla wani in ba a yi sa'a ba daga nan lafiyarsa ta rikice kenan. A je asibiti ne a garinsu ya gagara, an yi referring ɗinsu zuwa ga medical center ya gagara, an tafi teaching hospital sun auna ba su ga komai ba, shi kuma baya iya yin komai. Daga nan an tafi national hospital, sai gana tunanin za a kai shi ko India ko Egypt ko Turkiya, kuma a yi ta zagawa, a yi ta kame-kame can a ce kaza ne, sai an yi treatment ɗin wata 3 sai a ga ashe ba abin ba ne, sai an je can sai ce ai kun ɓata lokaci, ai abin da ake treatment ɗin ba shine cutar ba. Wallahi sau da dama yana da alaka da wannan ido na mutane, amma ba a sani ba. Saboda babban hatsarin da likita ke samu, in ba ya samu tarbiyyar addini ba ko musulmi ne, waɗannan ababen ba sa cikin abin da ake koya masa medically, irin yadda treating ɗin aljanu, Su buge mutum yawanci bai daga cikin courses da ake koyarwa, sai dai in shi ya yi karatun addini. Irin wannan dafin idon mafiya yawa ba su da shi clearly kamar yadda addini ya zayyana abun kuma ya bayanin mafitarsa, sai dai a yi da wasu kame-kame ana linkin abubuwa din. Sau da dama da abin da ake cewa maita, a ce mayu sun kama shi, sau da dama wannan ainihin dafi na idon ne. Sai wani ya kalli wani ko wata ta kalli wata, shi ke sai ta rikice, a wance fa mai ya ce ta kama wance, har cewa ake wa an sace wani kurwarsa. Kuma wani haka kawai sai a ce an sace, sai a duba time da bayi da inuwa, sai a ce kurwarka ta ɓace, sai fashe da kuka, wallahi an sace masa kurwarsa. Kuma haka ake da ake, kuma ya gagara gane fa mai cewa an sace mar kurwan shi ma tasa bata fito ba, amma shi ba zai duba su yi 1-1 ba, sai bari a masa 1-0, wai an sace masa kurwa. Duk ba haka ake ba? So da haka dafi na ido shi yake da wannan. Wannan hadisi ya ce idza ra'a ahadukum min akhihi aw min nafsihi aw min malihi ma yu'jibuhu, idan ɗayan ku ya gani daga ɗan uwansa ko daga kansa ko daga dukiyarsa abun da ke burge shi, wani abu ya burge ka da wani, ya ce falyada lahu bil baraka, to yayi wa wannan ɗan uwan nasa addu'a da albarka. Fa innal aina haqqun, domin shi ido gaskiya ne, yana iya cutar da mutum da izinin Allah. Ido menene? Gaskiya ne. Wannan kissa mu ji ta ga yadda take, tana da matuƙar muhimmanci. Sahabbai ne guda biyu, akwai Sahal bin Hanif da kuma Amir bin Rabi'a radiyallahu anhuma. Hadithin Amir bin Rabi'a shi ya kawo, sannan iya cikin Sahihul Jami ta haƙiƙi na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, hadithi na 3509. To shi Sahal bin Hanif mutum ne kyakkyawa mai kyan halitta, kuma Allah masa baiwa da lafiyayyar fatar jiki. Duk wanda ya kalli fatarsa sai ya burge shi. Yana da kyan halitta matuƙa da gaske. Suna tafiya da abokanansa a cikin tawaga ɗin, fiyayyen halitta ke jagoranta. Sai Sahal bin Hanif buƙata da kama, sai ya shiga yi wanka ko a kogi ko abin da ya kama da haka. Da ya fito, ganin kyan jikinsa da Amir bin Rabi'a yayi ya burge shi, sai ya ce, "Kai Sahal, kai kyakkyawan mutum ne." Wato ya burge shi halittar da Allah ya masa. Yana faɗan wannan, cikin ɗan takaitaccen lokaci Sahal bin Hanif sai ya faɗi, to the extent da yana kwance ko kai ba zai iya ɗagawa ba, har ya kai matakin da kaman an buge shi, kaman a ce ya suma. Aka zo aka samu fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ga masa gafa abin da ya faru. Sai ya ce, "Akwai wanda kuke zargi daga cikin yan uwansa?" Suka ce, "Eh, waye?" Sai suka ce, Amir bin Rabi'a radiyallahu anhu. Shi ya kalle shi far magana kaza. Sai fiyayyen halitta ya kira shi ya ce, "Waye ce ka cutar dan uwanka? Me yasa zaka cutar da shi?" Annabi ba da niyya ne ba fa, ni fa burge ni kawai yayi. Wanda yake bayyana ko ba kallon hassada ba, in kana da wannan ido kai kallo ya burge ka, ko iyalinka kana iya cutar da ita. Ko iyali ne za ka iya cutar da ita ta burge ka. Akwai jama'ar da ke da wannan idon. Kaga daga ciki Amir bin Rabi'a cikin sahabbai, Allah ya kara masa yadda, iya da shi. Sai fiyayyen halitta ya ce, "To ka je da gaggawa, in ka kalli mutum irin wannan," ya ce, "ka masa addu'a bil baraka." Duk wanda ke da wannan ido din ya kalli wani, in ya burge ka, kana burge ka, sai ka ce, "Allahumma barik fi, Allahumma barakallahu alaik, Allah ya albarka a kanka." Wannan irin addu'a da ake, Allah as'aluhu ta'ala ayyu barik fik, Allah ya sanya albarka a cikinka, sai ka roƙa masa albarka. In kai addu'a da albarka, ko da Hausa ka ce Allah ya maka albarka, insha Allah idan ba zai cutar da shi ba. So shi mai idon ne yake addu'a, duk abin da ya kalla ya burge to yayi wannan addu'a. Irin su Ibnu Hazm ma suke cewa ko bishiya ya kalla ta burge, mata addu'a ya wuce, ba sai dan adam ba. Ko gida ake ginawa, in ya kalla ya albarka ya wuce in ya burge shi. Don mai iya yiwa yadda idonsa ya cutar da halittar ɗan adam, mai iya yiwa ya cutar da dabba ko wata halittar da ba ta da rai. Sai fiyayyen halitta ya kira shi a lokacin ya ce, "Ka je ka wanke gabansa ka ba shi ruwa a zuba masa." Sai wanke gabansa kamar guda biyar: fiskarsa, hannunsa, gwiwoyinsa na hannu da gwiwoyin kafa, sannan da kafarsa, ɓangaren kafarsa ko kwabri ko abin da ya kama da haka wanda babu dauda ko najasa. In an zo da ruwan sai a zuba akan wanda Wannan idon ya cutar da shi, insha Allah ta'ala zai tashi. In an yi wannan ya wadatar. Akwai hadisai in an yi alwala ana iya yi, akwai wanda suke kawo, amma dai a wannan wurin abu biyar da faɗa: fiska da hannu da gwiwan hannu da gwiwan kafa da kuma wajen kafa, su aka wanke aka bashi. A wata riwaya ta ce da kuma dakhilu izarihi, hatta izar ɗinsa aka wanke cikinsa. So alayi halin ko haka aka yi ya wadatar. Ko da wasu gabbai kawai ya wanke fiskarsa da hannu ya bayar yayi. In ba a san wanda ya ba kuma ana iya karanta ruqiya, ruqiya ash-shar'iyya, ar-ruqiya ash-shar'iyya. In aka yi wa mutum, insha Allah ta'ala zai samu lafiya. Mafhum? Tayyib. Iya da matuƙar muhimmanci duk wanda ke da irin wannan ido din yayi ƙoƙari ya sani don kar ya cutar da wasu. Don fiyayyen halitta yana cewa idan da akwai abun da zai iya riga kaddara, in akwai abu ɗaya a duniya da zai iya sanadin ɗan adam ya rasu ba tare da hukuncin Allah ya kaddara ba, to idon ɗan adam ne. In dai akwai abu ɗaya da zai iya zama sanadi outside kaddarar Allah, to ido ne. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 5740. In dai akwai abu ɗaya da zai iya riga kaddara, wato abin da ake cewa kaddara ta riga fata, in dai akwai abu ɗaya da zai iya faruwa outside hukuncin Allah, to shine idon ɗan adam na iya sanadin ka bar duniya. In ji fiyayyen halitta, idon ɗan adam zai iya sanadin mutum. Shi yasa mutane da dama suna tabbatar da suke zuwa kabari, wasu ma dalilin ido ake cutar da su ba sani ba. Mutum cikin takaitaccen lokaci ya faɗi, lafiyarsa kalau, ya rasu. Wani ne ya kalle shi da ido ya cutar da shi. Abin ba a suma ba, yana sanadin mutane da yawa su rasu a cikin al'umma. Kuma rashin kula, wani ma iya da idon ya yi ta zaga iya cutar da mutane ba a sani ba, shi ma bai taba kula ba. Sai mu kiyaye. Akwai kuma na hassada, shine wa min sharri hasidin idza hasada. Shi ma wannan yana da tsanani. Wa min sharri hasidin idza hasada cikin Suratul Alaq ko Suratul Falaq, Suratul Falaq aya ta ƙarshe ta 5 kenan zai zama. Har kuma waɗanda suke ƙinka dan addini ma suna cutar da kai da wannan. Wani yana ƙinka saboda tsabar ƙiyayyar addini, yana cutar da kamar yadda suka cutar da fiyayyen halitta. Wa iya kadu ladina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Allah ya ce wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Suratul me? Suratul Qalam, ayoyi biyu na ƙarshe, ko mu ce aya ta 51 da ta 52 su ne na ƙarshen. Mafhum? Tayyib. Kaga a nan ai wa iya kadu ladina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim, da idon su suke kusan fisgo fiyayyen halitta ko su yadda shi iya tafiya yana iya zamewa saboda sun kalle shi da ido. Shi a lokacin ma fa ƙur'ani suka ji suka cutar da shi da wannan din. Suka ce shi ƙur'anin menene? Cewa annabi mahaukaci ne. Annabi menene? Mahaukaci, wal iyadu billah. Suka jingina masa hauka. Allah ya ce a'a, wannan ba komai ba ne, wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Qur'anin da yake karanta ba hauka ba ne, ambato ne na Allah ga talikai. Kagan an siffata fiyayyen halitta da hauka. Idan yau kana addini wani kira ka mahaukaci, kada ya dame ka. Idan wani ya kira ka mayaudari, kada ya dame ka. In wani ya kira ka makaryaci, kada ya dame ka. Saboda babu siffar batanci da ba bata manzon Allah da ita ba. Dukkan siffa ta batanci da a yanzu ba za ka siffata ɗan adam da shi ba, an siffata fiyayyen halitta da ita. Kowane iri an kira shi boka, an kira shi mawaƙi, an kira shi mahaukaci, an ce ma tun zuwarsa aka daina yin ruwa, rayuwa ba ta da albarka dalilinsa. Bi ma'ana an siffata shi da karfanci. Shi yasa sunna ce ta Allah, duk wanda ya riƙe hanyar Allah sai ya zama mai haƙuri a rayuwa. Shi yasa in kana karantar da addini, kar ka zama mutum mai fada, kar ka zama baka da emotional intelligence. Kuskure ne mai girma. Ya zama duk yadda wani ke so ya provoking ɗinka, in yi sai ka yi murmushi ka wuce. Kuma ka gane ba kowace magana ce wai ta kai kana addini wai sai ka ba da amsa ba. In an yi magana 100 wanda suka kai ka ba da amsa ƙwaya ɗaya ce. 99 kawai ka kalla sai ka yi murmushi ka wuce. Haka ake addini.
In ka kare Allah, addinin Allah, sai Allah ya kare ka. In ka tsaya kare kanka, sai Allah ya barka da wayanka. Shi mai kare addini bai da lokacin kare kansa. Ba wai hidimar addini shine ka kare kanka ba, ka kare addini ne, ka yi promoting addini, ka yi ƙoƙari a fahimci addini fahimta na hakika, shine aikinka, ba wai ka kare kanka ba. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Duk mai harka na addini zama mutum mai haƙuri, mai juriya, mai kawar da kai. A duk duniya babu abin da wanda zai maka yi tsana kamar ka ƙi kula shi. Ya fi komai zafi in ka ƙi kulawa, ya fi komai kular da shi. Wato kana nuna shi bai kai ka bashi amsa ba, darajarsa ba ta kai ka bashi amsa ba. Ai da mai daraja ake ba amsa ko? To akwai darajar da bata kai ka ba da amsa ba. In ka ba da amsa, ka ɗaukaka mutum ne. To makaskanci kar ka ɗaukaka shi. In haushi ya yi wuce, kaman kare na haushi, kana tsayawa? In kana wuce kare hau hau, sai ka ce hau hau, ka zama me? Ka zama kare. Ba za ka tsaya ba, sai ka bar kare ya haushi, kai sai ka wuce abinka. So ka'ida idan muna addini mu riƙa koyan wannan. Ba wai komai ne kana addini, a wani ya zage ka, a wani, ba haka ake addini ba. Kai kana karantarwa, shi wani wanda bai san me zai karantar ba, abin da ya saura shine yau mutane hisabi. To kai kar ka biye wannan, kawai ka karantar da addini. In ka karantar da addini, to Allah ta'ala shi yake kare mai kare addininsa. Amma sunna ta Allah ne, in ka ce wai kai kare kanka za ka yi, wallahi sai Allah ya barka da wayanka. Yau in ka kare nan, gobe can sai ya balle, sai ka je kare can, jibi can sai ya balle, sai a zo karatun ba abin da za a karanta a fahimta sai kare kayi, kuma kan ba zai karu ba. Shi ne hatsarin. Ina ma da an aka yi zai karu, to ba zai taɓa karuwa ba. Shi addini hidimarsa, in ka ce za ka kira, to kira zuwa ga tafarkin Allah ne, ba zuwa ga kanka ba. Kai ka bar kanka, ka yi sadaka da mutuncinka, sai ka kira zuwa ga addini. In addini ya karu, shikenan ka yi nasara. Ko kana karatu, wane ce maka a ya fi ka ilimi, ba a tinkaho da ilimi a karatu. Ana tinkaho da ilimi da aiki ne, ba da ilimi ba. Ƙari na biyu kuma shine, karkar shi mai da'awa ba aiki sai ka ce na fi wani ilimi ko wani bai da kaza. Ai masu jin wa'azi sun san waye mai ilimi, waye mai kame kame. Shi ilimi ba ka gaya wa masu sauraro. In ka yi saƙo ɗaya, yana Facebook, yana Twitter, yana talabijin, yana rediyo, shi mai ji ya gane. Yau in ka tara yara 'yan secondary school, a malaman sun san waye guru, waye haɗaɗɗe. Su ɗaliban suna iya judgment waye haɗu a malaman, su sun sani ba sai. Amma ran da malamin shigo ce mu ne haɗaɗɗun malamai, to ya tashi a aiki. Shi malamin da yake da ilimin bai zo ya ce mu masu ilimi ne, wane da ke muku chemistry bai iya ba, a baya fada. Shi sai ya zo ya yi, wane ya sai su gane waye mai ilimin, waye mai kame kame. Amma in zaka zo karantarwa, aya ba ta zuwa daidai, wata ka yanke hannunta, wata ka yanke kafa ta zama gurguwa, wata ka make kunnanta ta zama kurma, wata bakinta bai magana bebiya, hadisin bai zuwa daidai, kuma kana tunanin wani bai iya ba. So duk masu karantarwa, in ka zauna a kowace ƙasa, masu jinsu sun gane wane ya haɗu, wane bai haɗu ba, wane yana da fahimta, wane kame-kame yake. Su jama'ar sun sani, ba sai an musu bayani ba. Amma ran da ka tsaya bayani, ka ɓata lokacinka. Ko mutum bai taɓa zuwa Najeriya ba, ya zo nan ya zauna, darasi ɗayan yi nawa da za gane kai wannan iya da baiwan ƙur'ani, yana da baiwan hadisi, yana da kaza. A zama ɗaya an sani. To bare wanda aka haife su a Najeriya, suka tashi a Najeriya, suka ta kowa ya san su. So kar ka ɓata lokaci akan wannan. Masu jin sun san su wane ne masu karatu, sun san kuma su wane ne 'yan kame-kame. Allah ta'ala ya ƙara mana ilimi mai amfani. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am. Babi na 126.
ما يقال عند الفزع. لا إله إلا الله. ما يقال عند الفزع.
Ma yuqalu inda alfaza.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Ma yuqalu inda alfaza, abin da ake faɗa lokaci kamar na firgita. Idan ka firgita saboda wani labari ya tada hankalinka ko.
Ko wani ƙara ya firgita ka, ko wani abu yana iya faruwa ga mutum abin da zai iya firgita shi. Wannan hadisi riwaya ne na Zainab bintu Jahash radiyallahu anha. Hadisin iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2880, cewa fiyayyen halitta ya shigo wajenta, dakhala alaiha Rasulullah faza'an, ya shigo yana firgice, sai ce: "La ilaha illallah, wailul lil arab min sharrin qad iqtaraba." Bonan Allah ya tabbata ga Larabawa saboda me? Sharri da ya kusanto. Sai ce: "Futihal yau min radmi Yajuj wa Majuj." A yau an buɗe wata hanya tsakaninmu da Yajuj wa Majuj. Sai haka da yatsunsa haka, wato an yi creating wani hall tsakaninmu da Yajuj wa Majuju, katangar da aka gina. Sai fiyayyen halitta ya ce sharri ya fuskanto mu a yau, sharri ya kusance mu a yau. Shine dalilin wannan abin da ya faru. Sai ce: "La ilaha illallah." La ilaha illallah ita ce kalma ta me? Ta shahada. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. To ana faɗanta lokacin da aka firgita, sai ka ce la ilaha illallah. Hadithin Zainab bintu Jahash a Muslim, hadithin 2880. La ilaha illallah ta zo a Ƙur'ani ko bata zo ba? Ta zo ta? A wurare nawa ta zo a Ƙur'ani? La ilaha illallahu. Za ku iya bani? La ilaha illa, na'am. Safat, bismillah. Ba a'a, shi ya faɗa ba kai ba, shi ai ya riga ya ba. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Safat aya ta 36 zai zama kenan. Allah ya maka albarka. 36 ko 37? 37 ko? Sai bayan ita akwai wata? Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Zai zama Suratul Qital ko Suratul Muhammad aya ta 19 zai zama ko? Akwai wata bayan ita? Sai wacce? A la ilaha illallah aka ce. La ilaha illa huwa ai sun kai ya kai guda takwas ko? Ga Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu, aya 255. Ga Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alaykal kitaba, aya ta 2 ko a Ali Imrana. Sai kuma akwai wannan sun kai guda takwas, ba su nake magana ba. La ilaha illa anta ma ai akwai ko? Kamar na Suratul Anbiya aya ta 87. Akwai la ilaha illa ana ma ai, kamar Suratul Taha aya ta zai zama 14. So duka waɗannan sun zo, amma la ilaha illallahu shine Safat da kuma Suratu Muhammad. La ilaha illallahu wannan kalma ce ta shahada, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Tana da sharaɗi guda bakwai, ba zai irga mun su? Malamai suka ce dogaro da ayoyi da hadisai, duk wanda ya ce la ilaha illallah in bai cika sharaɗi bakwai ɗin nan ba, bata cika ba, bata zama original kalma ba, jabu ce. Na farko, al'ilmul munafi lil jahal. Na biyu, al-yaqinul munafi lil shak. Na uku, al-qabulul munafi lil rad. Na huɗu, al-inqiyadul munafi lil tark. Na biyar, al-ikhlasul munafi lil shirk. Na shida, as-sidqul munafi lil kadhib. Na bakwai, al-muhabba munafiya li diddiha. Waɗannan su ne conditions guda bakwai, sharuɗa na kalmar shahada. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya mana baiwa da kalmar shahada original. Yayi muke da lokaci? Saura minti 1? To inda saura minti 1 sai mu dakata aiko. Za mu tashi a darasi na 40. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.